Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 6. Ta yi sauraro idanu a waje, ya ce, "In ƙara miki?" A da sauri ta ƙwaci kanta ta koma inda ɗaya farantin abincin yake. Ta yi da cokali tana tsakurar abincin tana ciyar da kanta da hannunta. Domin wannan salon soyayya na Aliyu ya fi ƙarfin kanta. Wannan salo na soyayya ya fi ƙarfin zuciyarta. Tana ƙaunar abinci kuma tana ci da yawa domin ba ta wasa da cikinta. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka ta yi ƙiba. Ta yaba fikirar girkinsa, abincin ya yi daɗi. Bayan sun gama ya kama hannunta yana faɗin, "Mu je." A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ta kalle shi tana faɗin, "Mu je ina kuma?" Tun maganar da ya yi ɗazu na kallon da yake bin ƙirjinta da shi ya saka ta gama tsurewa. Daga gani ba zai saurara mata ba. Muryarta tana rawa ta ce, "Mu je ina?" Kallon da yake binta da shi ya saka ta wani tunanin, musamman kama shi da ta yi ya yi ƙwarai da idanu yana ƙarewa ƙirjinta kallo, ya saka cikinta ya ɗora ruwa. "Mu je in nuna miki ɗakin kwananmu." Ta fusge hannunta ta ce, "A'a, na gode." Ta gudu falo ta kunna kallo, tana yi kamar kallo take amma ba kallon take ba. Wacce magana take guje ma. Ya biyo bayanta ya zauna kusa da ita, ya kama hannunta yana murza a hankali yana mata raɗa a kunne. "Shi ne kika gudo nan matata wacce ba ta son ina mata turanci?" Ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Kallo nake yi." Ya saka hannu ya janyo ta ta faɗa jikinsa, rungume ta yana faɗin, "Don gudu dai, babu damuwa, har a falo ana yi ai." Rikicewa ta tana ture shi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Me ake yi har a falon?" Idanunsa akan ƙirjinta ya ce, "Abin da ranki ya bayyana miki shi nake nufi." Tun kafin ya wata maganar da za ta saka ta ji kunyar da tafi wadda take ji, ta miƙe ta gudu bedroom ta kulle ƙofa tare da dafa zuciyarta tana tuna kamannin Aliyu. Murmushinsa da kallon da yake mata wanda na so da ƙauna ne zalla, sai dai tunawa da Suraj ya rushe yanayin da take tattare da shi. Suraj ya zame mata masifa da bala'i. Ta samu miji wanda yake son ta yake ƙaunarta, amma Suraj yana neman ƙarfi da yaji ya je ya hana su zaman lafiya. Ringin wayar da ta yi, ta razana tana mamakin waye kira ta haka. Kallo ɗaya ta yi wa lambar gaban ta yanke faɗi, ta gane lambar Suraj ne. Abin kamar aljani, ina kuma ya samu wannan lambar? Tana ji tana gani ya zame mata tashin hankali a rayuwa. Har wayar ta gama ringin kiran ya tsinke bata ɗaga ba. Tana tsoron tashin hankalin da ta jiyo idan ta ɗaga kiran. Ya ƙara kira a karo na biyu amma still bata ɗaga ba, yanda tsoro ya bayyana ƙarara akan fuskarta. Ƙarin abin ban tsoron shine yadda kiran ya amsa kansa da kansa. Daga ɗaya ɓangaren Suraj ya ce, "Hairana, baki ji gargaɗi da na yi miki ba ne? Ko kuma kin ɗauka barazana nake miki?" Sai ta fashe da kuka mai rai sannan ta ce, "Please ka rabu da ni, ka ƙyale mu mu yi rayuwa a cikin farin ciki." Ya fashe da wata mahaukaciyar dariya irin tasu ta tantiran 'yan duniya. Ha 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 ha! Sai da ya mai isarsa sannan ya ce, "Hairana, ina son ki. Zan iya aikata komai a kanki." Sai ta katse shi da faɗin, "Idan har da gaske kana so na, to ka rabu da ni, ka ƙyale ni mai rayuwa ta farin ciki." Sai ya fashe da wata mahaukaciyar dariya da ta tsoratar da ita fiye da ta ɗazun. Faɗi yake, "No, no, no! Da wani ya same ki gwara kowa ya rasa. Na faɗa musu su kashe kowa har Aliyu. Idan kin yi musu taurin kai su haɗa da har da ke su yi karambatta. Zan iya jure ganin gawarki kwance a gabana, amma ba zan iya jure ganin kin zama mallakin wani ba." Wannan wani irin masifar so ne mai tafiya da farin ciki, tana zaman lafiya ya shigo rayuwarta ya zame mata guguwar annoba samfurin mutuwa a maƙoshi. Sai ta zaro idanu waje, wace irin soyayya ce wannan? Wacce za ka fi son ganin mutuwata akan wani ya same ni? Wannan ba so ba ne, ruɗanin zuciya ne da zalunci tsagwaronsa. Suraj ya murmusa ya ce, "Irin soyayyar da nake miki kenan. Enjoy the show, Hairana matar Suraj." Kiti ya tsinke kiran, wanda ya daidai da ƙarar tashin bam da ya saka aka yi ƙaramar girgizar ƙasa a gida. Ta durƙushe tana fasa ihu a yadda ta fara jiyo ƙarar musayar wuta. Gungun makasan da ya yi haya suka kutso kai cikin gidan. Duk yawan security na gidan, amma cikin ƙanƙanin lokaci suka yi musu mummunan ɓarna. Suka kutso kai zuwa main part na gidan inda su Aliyu suke. Ta rakuɓe a kusurwar bango, baki ɗaya jikinta yana rawar mazari, tsoro fal a ranta. Tashin hankali ne da bata taɓa gani ba a yau. Aliyu ya ƙwanƙwasa ƙofa yana kiran sunanta, amma tsoro ya saka ta kasa miƙewa, ballantana ta samu zarafin buɗe mashi. Bugu ɗaya wa ƙofar ta yi warwarsa a ƙasa, ya shigo da bindiga a hannunsa. Ta rungume shi tana fashiya da kuka tana faɗin, "Mun bani, ƙarar bindiga ne da tashin bom fa."
Ya rungume ta yana bubbuga bayanta ya ce, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same ki. Zan kare ki da dukkanin ƙarfina da dukkanin iyawata saboda ke ce farin cikina. Ɗaya daga cikin makasan ya kutso kai yana mai saita su da bindiga. Cike da ƙwarewa Aliyu ya saita shi ya sakar masa alburushi a tsakiyar kai ya zube a ƙasa baya numfashi. Alburushin ya huda tsakiyar kansa, jini ya yi tsartuwa sai akan fuskarta. Ta fasa ihu ta zube jikinsa a sume, daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Shugaban masu bashi kariya ya shigo tare da sauran waɗanda suka rage, suka zagaye su suna saita bindigunsu ta kowane ɓangare domin tabbatar da tsaro a gare shi da Hairana. Suka yi escorting ɗinsu har zuwa inda helicopter da zai ɗauke su yake, suna musayar wuta da makasan domin tabbatar da tsaro akan Aliyu da Hairana, wacce take a sume bata san waina da ake toyawa ba. Suka haye jirgin ya lula sama suna masu ci gaba da lugudan wuta. Rocket aka buga musu ya nufo jirgin gadan-gadan. Matuƙin jirgin ya hanzarin sauya jirgin hanya suka goce wa farmakin. Rocket ɗin ya sauka akan gidan, gidan ya tarwatse. Sai dai farkawa Hairana ta yi ta tsince ta akan gado a wani dogon gini, ta fasa ihu tare da ƙanƙame jikinta yayin da komai yake dawo mata a kai har zuwa inda Aliyu ya harba kunamar bindiga ya harba makashin a tsakiyar kai. Ta toshe kunnuwa, ƙarar bindiga da tashin bam yana mata amsa kowa a kunnuwa kamar saukar cida da arado. Ya rungume ta yana bubbuga bayanta yana faɗin, ki nutsu, ki nutsu, Aliyu yana tare da ke, zai tsaya miki baki kariya. Sai ta runtse idanun hoton yadda ya harbi makashin a tsakiyar kai yana mata kai kawo a masarrafar kai. Ta ture shi tana mai ƙara sautin kukanta ta ce, ka kashe shi, ka tarwatsa kansa, ya mutu fa. Yana kama ta tana fusgewa, Hairana, na aikata hakan ne domin ba mu kariya. Ya zo ne ya kashe mu fa. Ta ƙara sautin kukanta. Amma a maimakon ka rabu da shi sai ka zaɓi daga kashe shi? Ya katse ta da faɗin, ki a tunaninki idan na bar shi zai rabu da mu ne? Kashe mu fa zai yi. Ta toshe kunnuwanta tana mai fasa ihu da dukkanin ƙarfinta. Aliyu, waye kai? Har yau tantama nake akan kasancewarka Aliyu abokina na yarinta. Ka ƙware a harbi da har hasashen ya sauka a tsakiyar kansa ya mutu a take. Aliyu, ina ka samu bindiga? Aliyu, a ina ka koyi harba bindiga? Saboda in kare kaina na mallakin bindiga kuma na koyi harba ta. Ta takure waje ɗaya tana mai fashewa da kuka. Dukkanin abin da ya faru ya faru ne a saboda ita. Dukkanin wanda ya rasa ranshi a gidan ita ce sanadi. Haƙƙin mutuwarsu ya rataya a wuyanta. Suraj ya aikata komai ne saboda ita. Ita ce ta janyo komai. Dimo ta tuna hakan, Dimo take ƙara sautin kukanta. Tana jin wata tsanar Suraj mai ƙarfi tana sukarta a ƙahon zuciya. Kai, Suraj bala'i ne wanda ko da maƙiyinta ba za ta iya fatan haɗa hanya da shi ba. Ganin ta kawai ya ji yana so, amma kafin ƙyaftawar ido rayuwarta ta cika da gawarwaki da firgici na nadama. Hairana ta fasa ihu tana mai ture shi yayin da komai yake dawo mata a kai kamar a lokacin yake faruwa. Tsoro ya kama ta, razani ya lulluɓe zuciyarta. Daga Suraj har Aliyu tsoro suke bata matuƙa gaya. A cikin kowane taku da Suraj yake na farautar rayuwarsu, tana ƙara sanin wani abin daban akan Aliyu wanda yake ƙara ruɗa mata kai da ƙwaƙwalwarta. Da tuhuma ta ce, Aliyu, cike da zafin nama ka saki kunamar bindiga a rasashi ya tarwatsa ƙwaƙwalwar kansa wanda yake nuni da cewa ka ƙware. Lissafin natsuwar saitin dukkansu suna nuni da cewa ka ƙware. Aliyu, waye kai? Makashi ko masoyi? Waye na aura? Aliyun da na sani ko da yatsa ka saka mashi a baki ba zai tauna ba. Amma kai ne da kake a gabana akan idanuna kai kisan kai. Ina ƙoƙarin haɗa komai a waje ɗaya amma masarrafa kaina ta gagara fahimta. Jina nake kamar wacce take mugun mafarki da nake fatan in farka ko da na huta da wannan tashin hankalin. Game da fargaba da zulumi mai saka zuciyar bil'adama a firgici. Aliyu, akwai abin da kake ɓoye min. Hoton yadda alburushin ya fasa kan mutumin ya dawo mata a kai. Ta fasa ihu tana mai ja da baya a lokaci guda tana faɗin, waye kai Aliyu? A ina ka samu bindiga? A ina ka koyi harbi har haka? Kama ta yayi ganin tana neman faɗuwa. Da ranar kinsu na harbe shi ne don in kare mu, har a wajen Allah ba da laifi. Ita kuma bindiga da kike magana a kanta na mallake ta ne domin kare kai. Hairana, ni Aliyu na koyi harbi ne domin kare kaina. Ta gamsu da amsoshinsa. A je a dawo ta san inda matsalar take, ita ce matsalar. Komai yana faruwa ne saboda ita. Sanin hakan ne yake ƙara dugunzuma hankalinta. Firgici da razani suna ɗawainiya da ita, sai ta fashe da kuka ta ce, Aliyu, ka nuna min bidiyo akan komai da ya faru a gidan. Ya girgiza kai yana furta, a'a Hairana. Ta fasa ihu tana wurge da dukkanin abin da ya taru gabanta tana mashi ƙaramin hauka a falon. Faɗi take tana maimaita, ina so in gani, ganin shine kwanciyar hankalina.
Ba da ransa yana so ba ya kunna mata, tana kallo tana zubar da hawaye yadda ake musayar wuta da security ɗinsa, kowane ɓangare suna mutuwa. Idan ta tuna ita ce sanadi sai ta ji kuka ya taho mata. Ya kashe kuɗi ya gina gida, an kece raini da nuna sa'a, amma ta zama dalilin tarwatsa shi, komai ya lalace. Ta fashe da kuka tana tambayar sa, Aliyu, mutum nawa ya mutu a sanadin wannan abin? Kansa ya girgiza, ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo, sannan ta ce, na roƙe ka da girman Allah ka faɗa min, shine kwanciyar hankalina. Sai ya rantsa idanu ya ce, mutum 60 har da makasan. Sai ta fashe da kuka tana jin tsanar Suraj da haushinsa suna huda mata zuciya, faɗi take tana maimaita, boni mun lalace. Ganin rikicewar da ta yi hankalinsa ya tashi, gwara ya faɗa mata gaskiya ya rage wa kansa alhakinta da yake ɗauka. Hairana, akwai gaskiya da nake son bayyana miki. Hairana ta katse shi da faɗin, ni ma akwai gaskiyar da nake son bayyana maka, ka yi haƙuri ka yafe min dukkanin abin da ya faru, ni ce sanadi. Suraj ne aikata, wanda na haɗu da shi a ranar da aka ɗaura aurenmu. Ya furta min kalmar so, ya ce yana so na, kuma babu wanda ya isa ya same ni sai shi. Shi kaɗai ne zai min kallon so a zauna lafiya. Ya tabbatar min da idan har baka sake ni ba, sai ya zame maka mutuwa a maƙoshi. Shi ne ya aikata abin da ya faru a maƙotanmu. A ranar ya min gargaɗin ƙona gidanka, sai da ya kira ni a waya kafin su kawo farmakin. Please ka yafe min, ya cutar da kai a dalilina. Aliyu, ka ce akwai gaskiya da kake son sanar da ni, wace gaskiya ce haka? Da sauri ya shiga girgiza kai yana faɗin, no, nothing, babu komai. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana, ƙarar musayar bindiga suka fara juyowa. Lallai Suraj ya cika a tsabibi na ƙyan ƙare. Shugaban masu bashi kariya ya kutso da kai hanzarinsa yana faɗin sa, we are under attack. An kawo mana farmaki. Ya kamata mu matsa tun kafin su cimma mu. Ali ya miƙe da sauri ya kama ta ya saka mata bulletproof vest kafin daga bisani shi ma ya saka. Har ta fara binsa sai kuma Tetris ta fusge hannun da ta sandare a waje ɗaya tana girgiza kanta tana faɗin, babu inda zan je, ni yake nema. Da zarar ya same ni shikenan kuma ya zo ƙarshe. Na gaji da wannan guje-gujen, ba zan iya ba. Zai yi magana ta fasa ihu da dukkanin ƙarfinta tana faɗin, na ce a'a, ka tafi abinka, na gode da ƙaunar da ka nuna min, ka kula min da ummana da ƙannena. Ya janyo hannun da ta fusge ta koma da baya tana faɗin, a'a na ce maka ban zuwa, ana dole ne? Ta yi zaman yan bori, tsoro, fargaba, zulumi da razani suka yi mata rubdugun dukan sakwara a turmin daka. Aliyu ya daka mata tsawa jin suna ƙara kusanto su, kuma ta ƙi bashi haɗin kai su tafi. Idan suka same su akwai gagarumin matsala, domin sun linka su yawa da makamai. Idanunsa suka haɗa na ɓacin rai da tashin hankali. Da kakkausar murya ce, a matsayina na mijinki na baki umarni akan ki biyo ni muje. Ta shiga girgiza kai daga inda take zaune shiru. Hawaye suna zuba akan idanunta ta ce, a'a, idan na ci gaba da binka na yi zalunci. The more zan bi ka, the more zai ci gaba da bibiyar mu. Yana neman hanyar da zai cutar da kai. Na zame maka tamkar mutuwa a maƙoshi Aliyu, ka tafi ka tsira da rayuwarka. Ba ni da ƙarfin zuciyar da ina gani zan zuba idanu mutane suna rasa rayukansu ta dalilina. Ba zan iya ba. Ya fi ƙarfin kaina, ya fi ƙarfin zuciyata, ba ni da wannan ƙarfin halin. Ganin tana ɓata musu lokaci, a kowane lokaci makasan za su iya cin musu. Sai shammace ta, ya sunkuce ta ya sama da ita suka fice suna musayar wuta da su. Artabu suka yi sosai kasancewar makasan sun kewaye ginin. A ƙyar aka isa saman dogon ginin suka haye helicopter. A hankali ta buɗe idanunta tana mai sauke su a kansa. Ta ware su tana kallon inda take, gini ne mai kyawu a tsakiyar tsibiri. Cike da kulawa ya taimaka mata ta miƙe zaune. Sannu Hairana, ya faɗa da kulawa. Ta fashe da kuka tana tana abubuwan da suka faru. Dukkanin wanda suka rasa rayukansu a wannan harin da Suraj yake saka ana kawo masu, ni ce sanadi. Ni ce wacce za ta iya kawo ƙarshensa, amma kana min togaciya. Na roƙe ka, ka daina wahalar da rayuwarka saboda ni. Ka ƙyale ni, ka je ka yi rayuwarka, babu fargaba, babu tashin hankali. Ya saka hannu ya share mata hawaye ya ce, a zauji, zan kare ki da rayuwata, ke rayuwata ce. Ta shiga girgiza kanta tana ja da baya tana faɗin, ba zan iya jure ganin wani ya ƙara rasa ransa a saboda ni ba. A rana babu wanda zai ƙara rasa ransa. Na sallama masu bani kariya, mu biyu ne kaɗai muka rage daga ni sai ke. Ta ƙara sautin kukan da tana magana da muryarta da bata fita saboda kukan da yake nema ya ci ƙarfinta. Aliyu, idan har ka rasa ranka a kaina ban yi wa ne na adalci ba. Idan har ka rasa ranka saboda ni na ci amanar da ne ta damƙa min. Ta ce in kula da kai, amma a ƙarshe sai na zame maka tashin hankali mai kamar mutuwa a maƙoshi. Idan wani abu ya same ka a wannan taƙin ko kuma ka rasa ranka ba zan iya jurewa ba, ba zan iya yafewa kaina ba. Ya sakar mata murmushi ya ce, wa ya ce zan cutu ko zan mutu? Aliyu ne mijinki, Aliyu zaki mazan fama.
Zan iya da su, kuma ni ne mai nasara da yardar Allah. Ta miƙe tsaye tana kallon wajen ta ce, a ina muke? Muna a tsibiri, a inda ba zai taɓa gano mu ba. Duk da haka bata ji hankalinta ya kwanta ba, lamarin Suraj da hatsabibancinsa ya wuce tunanin mai tunani. Idanuwa da suka ciko da ƙwalla ta ce, mai halal, please ka tafi. Idan ka ci gaba da rayuwa da ni kana guje-guje akan Suraj, kan zai zama sanadin lalata rayuwarka da kasuwancinka da ka daɗe kana ginawa. Sai sakar mata murmushi ce, Aliyu zaki ne kuma sadauki mazan fama. Na juya da baya ba domin na tsoro ba ne ba, sai dai in shirya in ƙara fahimtar abin da nake tunkara. A wannan yaƙin ni ne mai nasara. Ta yi shiru kawai ba don ranta ya so ba, tausayi yake bata. Yana wahala saboda ita bayan akwai mata da yawa a gari waɗanda za su aure shi da gudu, amma ya maƙale mata. Bata taɓa tunanin samun sa ba domin ya fi ƙarfinta. Aliyu, danginku suna da kuɗi, kana da kyau, kana da ilimi da nasaba. Babu abin da ka nema ka rasa. Me yasa ka zauna kana shan wahala a dalilina? Na farko ba ni da kyawu, ga ni ƙatuwa kamar buhun masara. Aliyu ya fashe da dariya har da riƙe ciki na magana da tai. Da muryar dariya ce, wace ce ƙatuwa kamar buhun masara? Kina kallon kanki a madubi kuwa? Babu adalci ko kaɗan a cikin haɗa kanki da buhun masara da kikai. Ba ku da haɗi ko na kwaban sisi. Ta share hawayenta ta ce, ina kallon kaina a madubi shi yasa nake mamaki saboda na san bani da kyawu sannan ƙatuwa ce kamar buhun masara fa. Maganganunta suna masa zafi. A gabansa tana kushe mashi mata bayan ya san matarsa mai wani irin kyau ne da fitar hankali. Ya ɗaura hannunsa akan labbanta yana furta shh, sai kuma ya murmushi muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, ta tabbata baki kallon kanki a madubi. Na farko kina da kyawu, na biyu ke ba ƙatuwa ba ce, na uku baki da haɗi da buhun masara. Kin yi gabas yayi yamma. Ya numfasa ya ce, Hairana ina son ki, shi yasa na zauna da ki, kuma zan nuna miki zahiri da salon ƙauna na kulawa da zaki samu a zaman mu, har sai kin faɗa da bakinki cewa kin yarda da cewa ni mai ƙaunar ki ne. Hairana kina da kyawu, kuma zan tabbatar maki da haka. Ta katse mishi hanzari da faɗin amma, sai ya katse ta, amma me, kina son ƙarfi da yaji ki zama mai gardama? A ranar har akan gardama sai da Umma ta yi magana. Shin me ta ce akan gardama da miji? Muryarta a sanye ta ce babu kyau. Ya lakuci hancinta ya ce yauwa haka nake son ji. Tunda babu kyau ki daina. Ban da gardama da miji. Ina yi bari na bari. Ki zama matar kirki kin ji? Komai Aliyu ya saka kiki. Ki daina nuna kunya, ki bari ya nuna miki zallar so da ƙaunar ki da suka cunkushe a cikin zuciyarsa. Ki ba shi dama ya ririta ki, ya baki kulawa kamar sarauniya. Gida ta tuna, tashin hankali na abin da ya faru ya saka ta manta da su. Ya lura da sauya yanayinta a lokaci ɗaya ce me? Ta yi rawar ido ta ce umma na. Ya san kwanan zancen baya wuce kewar gida na ahalinta. Tana cikin ƙoshin lafiya. Ya sanar da ita da tausasan lafuza. Ita kaddara tana zuwar ma mutum ta inda bai taɓa tunani ba. Ta auri miji tana son shi, yana son ta, amma wani shegen ɗan daba ya zame musu alaƙaƙai. Suna da dangi amma ya saka su rayuwa a ware kamar wasu ƙorarru. Ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, ban tura musu kuɗin abinci ba, kuma kuɗin registration na Safiya ya ƙare. Aliyu ya kama hannunta yana murza a hankali. A lokaci guda yana sakar mata murmushi ya ce ki kwantar da hankalinki. Sponsor ɗinki ya ɗauki nauyin komai. Danginki dangina ne, dangina danginki ne. Sai kalamansa suka tuna mata da wani abin. Ta zabura kamar wacce ta zauta ta ce Suraj, Suraj ina tsoron kada ya cutar da ahalina. Aliyu ya kama ta ganin tana neman faɗuwa da kalmomi na kwantar da hankali ya ce suna cikin ƙoshin lafiya, na yi magana da Umma kwanaki kaɗan da suka wuce. Amma duk da haka hankalinta bai kwanta ba, ta rikice masa tana kuka akan ya kira mata su don ta ji su. Ina son yi magana da su. A lokacin ne hankalina bai kwanta in samu nutsuwa ba. Ya kama kafaɗarta da sigar rarrashi yana faɗin ki nutsu, suna cikin ƙoshin lafiya. Idan muka kira su za mu fallasa wajen da muke, Suraj ya gani, shi yasa kika ga ina gocewa. Ta fuske jikinta tana mai ci gaba da kuka saboda tsabar kuka da ta sha a wannan ranar, har wani ciwo ciwo kanta yake. Da muryar kuka ta ce hankalin Umma zai tashi idan bata ji daga gare ni ba. Kansa ya jinjina ya ce na san da hakan, amma na faɗa mata muna ƙasar waje. Bata san abin da yake faruwa ba, don haka ki kwantar da hankalinki. Ta yi shiru ba don ta haƙura ba, ba don hankalinta ya kwanta ba, sai don babu amfani ta ci gaba da juya magana tunda ya faɗa mata akwai hatsari, tana da tabbacin akan ba zai kira ba. Ya sama da ita zuwa ban ɗaki tana ture shi mata banza yana sakar mata zafafan sumbata a wuyanta. Ta lamshe idanu ta ce Filis kunya nake ji. Ya ƙara sakar mata wata sumbatar a wuya yana wani shegen ihu na gurnani kamar wanda yake tarayya ya ce sai mun shige ɗaki mun kulle ƙofa sannan zaki ji kunya da kyau. Ya rage kayan da ke jikinsa, ta shiru ta buɗe ta ci karo da shi a gabanta babu kaya.
Saura kaɗan ta fasa ihu. Ya haɗe bakinsa a waje ɗaya yana sakar mata zazzafan salon kiss mai wahalar mantuwa. Da salonsa na romance ya zare mata rigar da ke a jikinta, ya sama da ita zuwa kwamin wanka. Wankan da ya shiririce kenan. Ya buge da buga mata romance da salonsa mai tsayawa a rai. Da kansa ya shiga kicin ya girka musu abinci, tana zaune a gefe tana kallo. Tunda ya hana ta saka hannuwa za ta yi musu, ya ce, gardama da miji babu kyau. Haka Umma ta faɗa a ranar, don haka ki daina gardama. Da haka ya rufe bakin magana, dole ta dai shiru. Bayan minti ɗaya biyu zai mata kiss ya ce, ina son ki. Yana kashe ta da zazzafar soyayyarsa da kulawa wacce ban da tashin hankalin Suraj da ya mata togaciya da ba ƙaramin soyayya za a zuba a wajen ba. Kai, auren soyayya yayi, musamman ka auri miji mai baka kula, ya rikita ka da tarairayarka. Har mamaki take akan son da Aliyu yake mata, da har ya gwammaci ya tsallake gatansa ya zauna da ita a cikin fargaba da tashin hankali, haɗi da fitinar mutuwa ko rayuwa. Bayan ya gama girkin ya sama da ita zuwa dining table, da kansa ya serving ɗinta tun kafin ya ce zai ciyar da ita. Daga baki zuwa baki ta wawuro cokali tana cikowa da abinci tana aikawa a cikinta. Ya fiye mata salonsa da yake saka ta jin kunya kamar ta nutse a ƙasa. Saka ta dariya yana kallon yadda take cin abincin tana zaro idanu na tsoron kada ya ce zai bata da kansa daga baki zuwa baki. Ya zuba mata idanu yana murmushi, ki bi a hankali ko kuma in baki da kaina daga baki zuwa bakin. Ta waro idanu waje tana kallon sa kamar wacce ta ga wani abin tsoro. Ya ɗage mata gira ɗaya haɗi da kanna ido ya ce, daga ni sai ke. Ai da sauri ta ƙasa da kai tana tsakura abincin a hankali. Kuma ta ci da yawa don ba ta wasa da cikinta. Bayan sun gama, bai bar ta ta tashi ko nan da can ba. Ya tattara kayan da suka ɓata ya kai kicin. Tafi bayansa da nufin ta taya shi, ce, ki koma ki zauna zan yi. Kanta ta girgiza ta ce, a'a, ka bar ni in samu lada. Shi ma ya girgiza kansa ya ce, a'a, na hutar da ke. Ki je ki zauna, Allah ya yi albarka. Ta amsa da amin, sai kuma ta ƙara cewa, amma fa na ƙi wayan. Ta maƙe kafaɗa. Sai da ta yi sannan ta ankara da cike da shagwaɓa ta yi magana. Ya ajiye farantin da yake wankewa yana faɗi, lala lala, wani shagwaɓa haka da walakin goro a miya, mu je ki samu lada, amma ba wannan ba. Lada na turakata. Kafin ta gudu ya wab da ita, ya sama da ita zuwa master room. Ya kwantar da ita akan gado, ya bi ya danne ta tare da ja musu blanket. Baki ɗaya jikinta rawa yake, tana ture shi tana mishi magiya akan ya bari. A tsorace take, cikinta ya ɗori ruwa, ya mata raɗa a kunne, shh, ki nutsu, a hankali zan yi miki. Ki bar ni in nuna miki zallar so da ƙaunar da nake miki, ai rana ina son ki. Da wannan daɗin bakin da salon romance ya mantar da ita tsoron, hannunsa akan ƙirjinta yana mata salonsa mai tsayawa a rai. A lokaci ɗaya yana sakar mata zazzafan kiss a wuya ta yi lamo, enjoying every bit of it. Bata gane ba ta da wayo ba sai da ya mai gaba ɗaya. Yayin da wani azabar zafi ya ziyarci ƙasanta. Tana tura shi tana kuka tana magiya, amma a banza, babu abin da yake sai ihun daɗi yana mata sambatu. Baya fahimtar komai, baya ji baya gani sai garar da yake kwasa. Dukkanin kuka da magiya da take mishi baya ji. Ya mata kyautar tsibirin da suke a ciki ya fi sau 5. Sai da komai ya dafa sannan ya ankara da aika-aikar da ya mata. Yana rarrashinta tana kuka kamar wacce ake zugawa. Abin ya haɗe mata biyu, ga azaba ga kunya. Babu abin da yake sai saka mata albarka, domin bai taɓa shiga farin ciki irin wanda ta saka shi a wannan rana ba. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora mu ci gaba a kashi na 7. Ko dai ku ci gaba da bibiyar mu. Idan akwai kwamen na shawara muna maraba da hakan. Ga baƙin da suka kusanto tashar mu kuma, ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora.